Ambaci sunan wane da wane, Annabi alaihi salatu wasalam baya. Har ma Allah yana cewa Annabi alaihi salam, me yake damun ka? Rabu da su akan cewar kowa sai ya imani ya bi abin da kake ni, ka rabu da su, ba za su yi ba. Na'am.
فإني أحب أن أخرج إليهم.
An akhruja ilayhim wa ana salimu sadri, ina so in fito zuwa ga sahabbai na kirjina ailwace ba tare da cewar sun bata mun rai ba.
ويسلم على الصبيان.
Wa yusallimu ala subyani, yana yin sallama ga ƙananan yara. Annabi alaihi in ya ga yara da shi, sannan assalamu alaikum wa rahmatullahi, sannan sai musu sallama. In ma suka zo kusa da Annabi, sai ya wato ainihin dafa kansa, sai ya sumbanci goshin yaro. Idan Annabi alaihi salam ya wannan, sai an yi wata da watanni kan yaron yana kamshin tafin hannun Annabi alaihi salatu. In kuka gaisa da Annabi alaihi salatu wasallam, sai kai wata da watanni, duk alwalar da zaka yi, duk wankewar da zaka yi, hannun kanshin Annabi. Wane almuski, wane almuski, wane al'ambar, kamshin hannun manzon Allah. To sai hannun kai ta kamshi. Mahaifiyar Anas dan Maliku tana cewa muna ɗiban gumin manzon Allah, muna karawa a cikin turarenmu. To sai ka kalla da turaren da gumin, wane ne mai kamshin? Gumin manzon Allah shine mai kamshin. Shi wannan turaren an haɗa shi ne wai sa ran cewar ya ba da wani kamshi na daban, kuma ga wancan kamshin, ga kamshin gumin manzon Allah, sai ba da wani kamshi na daban. Ta yanzu gumin ka ne ya ɗoyi da ta yi tsawon rana a ta toshe hanci, amma gumin manzon Allah ba haka yake ba. Na'am.
ويباسطهم.
Wai ba su kuhum, yana hannun manzon Allah a yalwace, gaisa da su, ya taimaka musu, ya shiga lamuransu da sauran abubuwa da dama.
ولا يزجر أحدا إلا عن حرام.
Baya kyaran wani ce ka dan me kai kaza ka a Annabi alaihi salam baya haka illa an harami, sai dai wanda mutum ya aikata aiki na haram, ma'ana yayi wani aiki wanda yake saban Allah. Ka san dama mun faɗa a baya, Annabi alaihi salam baya fushi a kankin kansa sai an taba Allah. Taba Allah kuma shine saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ويسمى دوابه.
Wa yusammi dawabahu wa salahu, yana ambatan abin da yake na dabbobinsu da abin da yake na makamansu, wa mata'ahu, da abin da yake na wato mata'ahu, kayansa, ma'ana yana ɗaukan kayansa, yana wa kansa hidima annabi, kuma yana wato ainihin wannan makami ne ko waye, duk yana tanadar kayansa Annabi alaihi salatu wasalam a cikin halin rayuwa ko a cikin halin yau da kullum na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
ويسمي دوابه وسلاحه ومتاعه.
Na'am.
ولا ينام إلا إذا دعته الحاجة إلى النوم.
Annabi alaihi baya kwanciya ko yaushe ta bacci ta bacci. Ka san bacci yana kawo larura. Dama me yake kawo bacci? Yawan cin abinci. In dai za a yawaita cin abinci, to zuciya ita kuma kitse zai lulluɓe ta, to shikenan sai a samu yin bacci da yawa. In kuma aka karanta cin abinci, to ita kuma zuciya ba za ta samu yin bacci da yawa ba. To Annabi alaihi salatu wasalam baya bacci sai bukatuwar baccin ta taso zuwa ga cewar lalle Annabi yana jin bacci, to sai ya kwanta ya bacci. Na'am.
فينام على جنبه الأيمن.
To idan ma zai kwanta din, Annabi alaihi salatu wasalam yana kwanciya ne akan gefensa na dama.
غير ممتلئ.
Gaira mumtali'in batsana min ad-da'ami wash-sharabi, ba tare da cewa Annabi alaihi salam ya cika cikin sa ya kurtsitsi ba. Sai ga wani idan ya kwanta da kyar yana nishi, wani in ya dan yaye ne ma sai a tashi ya yayi ko tsaka shi ko. To idan ya zama to kuma Annabi alaihi salam zai kwanta baya ci ya koshi. In ma aka ci abincin dare, sai an tashi an dan zazzagaya dan jiki ya dan samu abincin da aka ci ya dan sauka. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Amma dai a ce ya ci ya kwanta a haka yana ka cuta, kamar yadda malaman likitanci suka faɗa. Idan ka koma cikin littafi na abin da yake na Masalihul Insan, yayi wannan bayani. Wannan shi haka ba a ci a kwanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ولا يتكل الفرش المرتفعة.
Wala yattakhidha al-furush al-murtafi'a, Annabi alayhi salam baya zabar abin da yake na shimfiɗa mai laushin gaske da za ta sa a ce an ji dagawa, an ji cewar an isa. Annabi alayhi salatu wasalam baya zama akan wannan shimfiɗa. Na'am.
ويدع حده على الوسالة.
Annabi alayhi salatu wasalam yana sa sasanninsa gefen wato kuma tun Annabi alayhi salatu wasalam ya albarka akan fulo, yana kashin gida, ma'ana ya sanya Kaddinsa mai albarka shine wato kuncinsa, kwantar da gefensa mai albarka. Na'am, akan Yana kwanciya farkon dare.
وينام أول الليل. ويقوم نصفه.
Yana tashi a tsakiyar dare.
حين يصيح الديك.
Hine sihu diku awwalan, lokacin da wato abin da yake na zakara ya kwalla cara. Yaushe zakara yake cara? Shine ƙarfe 2 na dare daidai, ƙarfe 2 dare daidai yake fara cara. Akwai wanda suke yi kafin nan, amma dai ƙarfe 2 dare daidai shine lokacin da zakara yake fara cara. Kuma yana fara cara ne a wannan lokacin idan ya jiyo zakaran da yake kasan makyangyamar al'arshin Ubangiji ya yi wannan cara, to shi ma sai ya cara. Idan zakara zai cara, yana da kyau ka lura, za ga ya ɗan karkata kunnensa. Bayan ya ɗan karkata kuma sai ya dawo ya kwalla wannan carar. Wannan carar da zai yi, to Annabi alaihi salatu wasalam zai tashi domin ya ci gaba da ibada. Na'am.
وكان يهيئ الطهارة والسواك.
Idan ya tashi kuma Annabi alaihi salatu wasalam yana yin tsarki, sannan kuma sai ya jaddada aswaki.
لا يكل ذلك إلى خادمه إلا لضرورة.
Annabi alaihi salatu wasalam baya takurawa ya tashi wato hadiminsa cewa lalle shi zai masa ya kawo masa waɗannan abubuwa. A'a, Annabi alaihi salatu wasalam yana kyalewa ne yayi da kansa, sai dai inda larura sai ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a miko masa kaza, amma in ba haka ba Annabi alaihi salatu wasalam ba zai takura ba. Eh, na'am. Lokaci yayi? To sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu al'adam. Wanda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan littafi mai albarka ya ƙunshi wato ainihin abubuwa masu tarin yawa da albarka wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kunsa, wanda falala da girman Annabi alaihi salatu wassalam ba za su kirgu ba. Wannan kaɗai ɗan kaɗan aka kawo a ciki. Wallahu musta'an, Allah ya samu dace. Wanda suke cewa Musa su cikin addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Saboda haka jan hankali da za mu wannan lokaci na siyasa da muke shirin shiga shine sai mun yi a hankali wajen abin da yake na wato amfani da 'yan siyasa za su yi da mu wajen ciwo junanmu mutunci da cizguna wa junanmu da kashe junanmu, musamman abin da yake faruwa. Ita dimokuraɗiyya a ala ayyi halin, ita dimokuraɗiyya tana zamantowa duk inda take sai ta haifar da wato bala'i na abin da yake na faɗan addini ko ƙabilanci da sauran waɗannan abubuwa. Shi yasa an ga kalla abin da yake faruwa yanzu a ƙasar Filato, muna addu'a Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Amma yana da kyau a ce Kiristocin Filato da Musulmin Filato su tsaida da hankalinsu guri ɗaya, su wato sasanta abin da yake zai kawo musu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jiharsu, domin gujewa abin da yake na tashin hankali da zubda jini. Idan suka tsaya suka lura, duk irin wannan abun baya tasowa sai lokacin da siyasa ta sako kai wannan abin yake tashi. To yana da kyau su lura, mu Kano ai akwai Kiristoci, muna zaune da Kiristoci lafiya, suna zaune da mu lafiya. Duk irin wannan faɗa na shashanci ba shi da wani amfani. Allah ya yi mu a Najeriya ƙasa ɗaya, sai mu ce uwa ɗaya uba ɗaya, da musulmin da yake arewa, da musulmin da kiristan da yake arewa, da musulmin da yake kudu, da kiristan da yake kudu. Allah ya mu uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙasa tun da Allah ya tsaga mana ita ɗaya ce, to sai mu yi haƙuri, mu yi haƙurin zama da juna, mu mori arzikin da yake ƙasa, mu mori albarkatun ƙasar, mu mori ilimin tsakaninmu. Wanda zai musulunci ya musulunci, wanda zai kiristanci ba tilasawa ya kiristancinsa, amma a zauna lafiya, a fahimci juna. Addininmu na musulunci bai umarni da tada hankali ba, kiristanci bai umarni da tada hankali ba. To saboda haka ba shi da amfani zub da jinin. Yana da kyau su kiristoci da musulmai tayar da kwamiti da zai kawo musu zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakaninsu. Amma tada hankali bai da amfani. Musiba duk inda take ba ta da daɗi. A ce yau an kashe wani, yau an kashe wani, mai amfanin haka? Ba shi da amfani. Saboda haka Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Najeriya ƙasa ɗaya ce, tsakanin Kirista da Musulmi ƙasa ɗaya ce, ba shi da amfani yaƙar juna. Za ka ga yanzu idan ka kalla a Kano, Musulmi Kirista nawa ne suke neman arziki, hankalinsu a kwance.
Musamman Filato ƙasa ce da Allah ya Kirista ya Musulmi a guri ɗaya, kowa ba wanda za ka cewa da zuwa a duka haifafan can ne. To saboda haka sai a yi haƙuri da juna domin zaman lafiya. Ba shi da amfani da za ku yi ƙoƙari ku yi abin da yake na zama da zai kawo muku ci gaba, ya fi muku wannan zubar da jini. Allahu Musa, Allah ya samu dace, Allah ya rufa mana asiri, kuma Allah ya kawo mana canji mai alkhairi da albarka a ƙasar mu da rayuwar mu baki ɗaya. Wallahu musta'an. Na akwai tambaya? To, yi salatin Annabi 10. Fatiha, salatul Fatiha, kowa da bukatun sana alkhairi Allah ka biya masa. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.